Na ga ta kaina, babi na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka suke shige ɗaki. Ga duka ga yunwa da ke nukurkusar Hajara. Bata taɓa tunanin akwai ranar da 'yar cikinta za ta iya ɗaga ido ta kalle ta, har wai ta iya kawo hannu jikinta ta haye ruwan cikinta, ta mata duka a gidan, gidan kuma na ɗanta, sabida ta ɗauki biredi. Ita da idan aka haɗa ido da ita sai gaban mutum ya faɗi. Take ta hau tuna yanda idan suka haɗa ido da Na'ima jikinta ke kwasar ɓari saboda tsoro. Muryar ta ma idan Na'ima ta ji, tana ganin yanda tsoro ke bayyana a fuskarta. Amma yau ita ce Murja da take kyautata zaton Lami ta girme ta, ita ce ta mata haka. Kai ina da sake, zama a haka bai kama ba. Dole ta koma ƙauyensu ta nemi shugabarsu ta yi ta bata haƙuri, ta dawo mata da ƙarfin tsafinta. A ranar da ta bata a ranar za ta kashe Murja kuwa. Na'ima kuma da take ɗaurawa alhakin duk halin da suka tsinci kansu a ciki, ta saka ta uku ta sha baƙar wuya kafin ta raba su da Nasir. Don har gobe tana nan akan bakanta na yaƙi ne tsakaninta da Na'ima, ko ta ci ko Na'ima ta ci. Muryar Safiya ne ya dawo da ita hankalinta. Wallahi ya zama dole mu bar gidan nan Umma, don wallahi tallahi na gaji da zama da tsinanniyar matar nan da bata da mutunci. Gwara mu koma gidan Yaya Nasir, ko da kuwa a ɗaki ɗaya yake. Akan abinci tsinanniyar nan ta mana irin wannan dukan, ni na san ba ita ta iya mana wannan dukan ba. Wallahi aljanu ne da ita. Don haka Umma, a yau ba sai gobe ba, mu tattara kayanmu mu koma gidan Yaya Nasir. Ke ma kin san kuma kin san Na'ima ko numfashin kirki ba ta iya yi idan muna waje ɗaya. Ballantana ta kawo mana iskanci. Shi kuwa Yaya Nasir sai yanda kika yi da shi. Kuma wallahi ko don wannan matar, Umma, ya kamata mu je mu roƙi shugaba muna buƙatar madubinmu, ko don gudun ƙara faruwar haka. Yau da a ce da ƙarfinmu a tare da mu, ai sai dai wata a yau ba ita ba. Wani irin girgiza kai Hajara ta yi, zuciyarta fal cike da mugunta da son ɗaukar fansar abin da Murja ta musu. Sabida abin da yarinyar nan ta min, zan nemi kuɗin mota na je wajen shugaba, ko da ba ta maida min ƙarfina ba. Ina so a hukunta min ita, ina so a makantar min da ita, na dawo na zane ta, na saka Tijjani ya sake ta, bayan na yi aiki a kansa. Dan ni na san bata bar shi haka ba, asiri ta yi masa. Idan zaman nan ɗin bai yiwu ba, sannan mu yi tunanin zuwa gidan Nasir. To ina za mu samu kuɗin motar tafiya? Idan Tijjani ya zo sai ya nemo min kuɗin motar. Duk inda ya shiga kuwa, wallahi idan ya ƙi bani sai na tsine masa. Dan ba shi da amfani a wajena, tunda har ya iya fifita matarsa a kaina. Ya rinƙa toshe kunnensa idan na masa maganar matarsa. Tashi ki leƙa min ki ga ko ya dawo, don ba zan ƙara kwana a gidan nan ba. Safiya fitowa ta yi daga ɗakin da kumburarren baki. A falo ta tarar da Murja ta yi haɗin kauri, ga ƙwai ta shimfiɗa tana ci tana gyaɗa kai, sai murmushi take. Safiya da kumburarren idonta ta hau hararar Murja. Murja kuwa ta saki murmushi, tana wanda ya ja da ni wallahi zai sha wuya. Dama idan kun samu kuɗin motar kun taimaka wa kanku, kun siyi abinci, don duk inda za ku je ma wahalar da kanku za ku yi, ba abin da za ku iya min. Tsaki Safiya ta yi, don ta ɗauka laɓewa ta yi ta ji abin da suke cewa. A ƙofar gida ta tarar da Tijjani, ashe ya dawo yana zaune a kan benci kusa da kantarsa. Safiya tana isa wajenta ta fashe da kuka. Tijjani ya ɗago ya kalle ta, ganin jikinta duk a kumbure yasa ya miƙe yana, ke lafiya? Me ya same ki haka? Cikin kuka Safiya ta bashi labarin abin da Murja ta musu. Ta ƙara da cewa, yanzu yaya, tsakani da Allah, haka za mu ci gaba da rayuwa a gidanka? Matarka na mana horon yunwa, tana dukan mu, da an yi magana sai ka ce Umma ce ta jawo komai. Kai baka san tashin hankali, har matarka ta saka hannu ta daki Umma. To ka je tana kiranka, don ta rantse ba za ta kwana a gidan nan ba, tafiya za ta yi. Murjan ce ta daki Umma akan abinci? Tijjani ya ce cikin mamaki. Bai tsaya ma jiran mai Safiyan za ta ce ba ya shiga gidan. Sai dai me? Suna shiga falon suka ga Murja a kwance a ƙasa. Tana ta numfashi, kayan jikinta duk a yayyage, jikinta ya wani kumbure, yana ta ƙyalli, kamar wacce aka yi wa shegen duka. Shigowar Tijjani ya sa ta fashe da kuka, ta hau miƙa masa hannu tana, zo ka taimake ni, za su kashe ni. Da ƙyar ta yi maganar tana numfashi. Tijjani kuwa ya saki salati, ya ƙarasa wajenta a guje ya ɗago ta. Cikin tashin hankali yana duba yadda jikinta ya kumbure. Safiya kuwa mamaki ne ya kashe ta.
A tsaye ta saki baki tana kallon Murja. Hajara ma fitowa ta yi daga ɗakin da ta ji muryar Murja kamar wacce aka daka. Kafin ma ta fito ta hau addu'a Allah ya sa ruwan zafi ne ya kwaro wa Murjan. Amma abin da ta gani ne ya sa ta kasa motsi. Daga ita har Safiya kallon Murjan kawai suke, suna jin mai ke fitowa a bakinta. Na shiga uku Tijjani, mahaifiyarka da ƙanwarka za su kashe ni. Kaga yanda suka dake ni, suka haɗu a kaina, suka yi ta jibgata akan sun ce na ƙara musu abun karyawa ba zai isa ba. Shine na ce musu biredin guda ɗaya ka kawo, babu wani. Shine ina ijiye musu kayan shayin suka yi bal da shayi da biredin, suka tashi suka rufe ni da duka. Ta ƙarashe tana matsar ƙwalla. Tsabar mamakin makircin Murja, Safiya zubewa ta yi a ƙasa. Tana yaushe muka dake ki? A yaushe kika ba mu shayi da biredin? Ki ji tsoron Allah, ke kika dake mu ko mu muka dake ki? Tijjani kuwa tuni idonsa ya kaɗa yayi ja. Halin da ya ga Murjan yayi bala'in ɓata masa rai. Miƙewa yayi a fusace yana, a gaskiya na gaji wallahi. Na gaji Umma, akan me za a rinƙa dukan matata? Akan abinci kuka haɗu kuka mata irin wannan dukan haka? Umma wallahi ba zan ɗauka ba, dan ni ba Nasir ba ne ba. Ku bar ni mana in ji da masifar da nake ciki. Akan me za a zo a ƙara min wani a rinƙa ɗaga wa iyalina hankali? A haka kuka sako matar Nasir a gaba. Yanzu kun bar kanta kun dawo kan matata? To a gaskiya ba zan yarda ba, na gaji. Umma ki koma gidan Nasir kawai. Kashe ta kuke so ku yi akan abinci? Kun san da yanda nake samun ma abincin kuwa? Ke kuma dan uwarki har wuyanki yayi kaurin da zaki kawo hannu jikin matata. Sa'o'inki suna can daga mai 'ya'ya bakwai sai takwas. Ke kin zo nan zaki ɗaga min hankali. Maza ki shiga ɗaki ki kwaso kayanki, kar na sake ganin ƙafarki a gidan nan. Kuka Safiya ta fashe da shi tana wallahi tallahi yaya ƙarya take mana. Ita ta dake mu fa. Daga Umma ta shiga kicin ɗinta ta ɗauko biredi za ta ci. Shine ta hau Umma da duka. Na fito zan cece ta ta haɗa da ni. Haba yaya, kar son matarka ya rufe maka ido ka kasa gane sharri take mana. Ka kalli fuskarta, ka kalli fuskar Umma. Mu za mu dake ta mu kuma daki kanmu. Wayyo Allah kaina, wayyo Allah bayana. Kawai Murja ke cewa tana matsa ƙwalla. Tijjani kuwa hakan ba ƙaramin ƙara masa haushin Hajara da Safiya take ba. Baƙin cikin sharrin da ta musu yasa Safiya ta fara kuka. Hajara da wani irin abu ya tokare mata wuya, ta ma kasa magana sabida sharrin da makircin da Murja ta haɗa musu. Tijjani ko bincike bai tsaya yi ba, ya hau kai ya zauna yana faɗar duk maganar da ta fito daga bakinsa. Bani kuɗin mota na bar maka gidanka a yau Tijjani. Yau akan mace ka rufe ido kake gaya min baƙaƙen maganganu. Matarka ta daki ni da ƙanwarka, ta ƙara haɗa mana da sharri. Bayanta ka ƙi bincike ka ji daga bakinmu ko? Tun aurenku da ita ban saka albarka ba. Na ce maka bata min ba sabida ba mutuniyar arziki ba ce. Ka ƙi ji. A ƙarshe ta rinƙa mana horon yunwa sabida na shiga kicin na ɗau biredi ta rufe ni da duka. Ka zo ta mana sharri ka yarda da maganarta. Tijjani, a yau ina umartar ka da ka sake ta saki uku ko na maka baki. Tijjani kallon Hajara kawai yake cikin mamaki. Yana da ta min me zan sake ta Umma? Kawai dan matata bata kwanta miki ba sai ki dage na sake ta. Yanzu idan na sake ta ke zaki nemo min wacce zan aura wai? Mai yasa baki da burin da ya wuce ku watsa rayuwar mu ne ki hana mu sukuni da zaman lafiya? Umma kar ki manta fa akwai haƙƙin mu a kanki. Haka zalika haƙƙin ki a kanmu. Umma baki da burin da ya wuce ki cutar da mu. Muna ƴaƴanki, haka kika sako Nasir a gaba sai da kika hana shi sukuni. Umma yanzu ni ma ɗin baki ƙyale ni ba, sai kin raba ni da matata. To a gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba, dan babu abin da ta min. Matsayinki daban, matsayinta daban. Au haka kace ko? To shikenan, ga ta nan na sallama mata kai. Tijjani, daga yau Murja ta zame maka uwarka. Zame maka uwarka. Kar ka ƙara doso inda nake, tunda ka ƙi bin umarnina. Sai ka tagayyara, ka wulaƙanta, sai wannan tsinanniyar matar ta zama ajalinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairin minha. Umma yanzu akan na ƙi rabuwa da matata kike min baki haka? Hajara bata kula shi ba, ta koma ɗaki ta ɗauko buhun kayanta ta fito ta yi waje. Safiya ita ma ta miƙe ta shiga ɗakin ta ɗauko kayanta ta bi bayanta. Tijjani kuwa tsananin mamakin kalmomin Umma ya hana sa motsawa.
Murja kuwa cikin makirci ta bi bayansu tana, "Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki dawo ya sake ni." Tana isa dab da su ta sha gabansu ta saki murmushi tana, "Kar na sake na ƙara ganin ƙafarku a gidana. Duk wanda ya ja da ni wuya zai sha, dan ba ku san wacece ni ba. Kuma ɗanki auren zobe muka yi, mutuwa ce za ta raba mu. Kar ki wahalar da kanku wajen yi min wani abu, dan babu abin da zai same ni." Daga haka ta matsa daga gabansu ta sakar musu murmushi. Fitowar Tijjani ya sa ta zube a ƙasa da sauri ta riƙe ƙafar Hajaran tana, "Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki koma, zan saka ya sake ni." Tsabar baƙin ciki Hajara kasa magana ta yi har Tijjani ya ƙaraso wajensu. Ya miƙa wa Safiya kuɗi. Safiya ta ɗauke kanta, ya daka mata tsawa kamar zai kai mata duka. Ta yi saurin juyowa ta karɓi kuɗin. Shi kuwa Tijjani ya ce, "Allah ya kiyaye hanya. Umma, idan kin huce za mu zo." Daga haka ya juya ya koma ciki. Murja kuwa ta musu gwalo ta bi bayansu. Daga Hajara har Safiya ba wanda ya iya magana har suka isa tasha suka hau mota. Sai da motar su ta ɗau hanya Hajara ta rufe fuskarta ta fara kukan baƙin cikin abin da Murja ta musu. Yanda take jin zuciyarta da za ta samu wuƙa daga Murja har Tijjani za ta iya kashe su. Sai a yanzu ta gane Nasir ɗan halak ne, yana kuma mata biyayya. Na'ima ce dai da ta tsana ya kasa bin umarninta. Karo na farko da ta yi nadamar abin da ta yi wa Nasir. Da ta sani tun farko Na'ima ta san yadda aka yi ta kau da ita. Duk da Na'ima duk abin da take ta yi don ta cimma burinta ta kasa samun galaba a kanta. Bata san mai yasa yaran nata maza suke ƙin mata biyayya akan matansu ba. Tuna Nasir da Na'ima ya ƙara taso mata da tsanar Na'ima da take ganin ita ce silar da yasa idonta ya rufe ta yi wa Nasir abin da ta yi masa. A yanzu kuma ba wacce take son gani ta aika ta barzahu sama da Murja da take jin kowacce fitar numfashinta da tsanarta take fita. Bata da burin da ya wuce ta isa Kalabar. Tsabar ɓacin rai ma neman yunwar ta yi ta rasa ta. A lokacin da suka isa Kalaba, sanin babu inda za su sauka ya sa suka nufi gidan Lami. Lami bata ma iya musu magana ba saboda yadda suka haɗa rai. Bata san da zuwansu ba, amma abincin da ta girka haka ta juye ta kawo musu. Daga Safiya har Hajaran loma kawai suke kaiwa bakinsu har suna neman faɗa akan abincin. Sai da suka nutsu Lami ta hau tambayar su abin da ya faru ta gansu haka. Cikin baƙin ciki Hajara ta hau bata labari tana cin alwashin irin abubuwan da za ta yi wa Murja, Na'ima da Tijjani. Safiya kuwa cewa take banda dai Tijjani tunda nasu ne, kuma ita ta san ba yin kansa ba ne ba. Lami girgiza kanta tayi tana, "Umma, a gaskiya shawarar da zan baki shine ki haƙura ki koma ga Allah. Ni yanzu na san asiri da tsafi duk ƙarya ce. Umma, a sanadin tsafi Umma bayana ya koma haka. Umma, shekara nawa muna haɗawa Na'ima abubuwa tana tsallakewa. Kin taɓa tunanin da wa Na'ima ta dogara take neman fil ƙarfin mu? Ni dai Umma dan Allah ki haƙura ki dawo hanya." Ki min shiru Lami, zan sauke fushina a kanki idan ba za ki taya ni ba, kar ki soma hana ni. Ta inda Hajara take shiga ba ta nan take fita ba. Lami kuwa ɗakin ta baro musu tana musu addu'ar shiriya. Ƙarfe 12 Hajara da Safiya suka nausa daji. Duk yaren tsafin da suka rinƙa yi shugaba bata bayyana a gabansu ba. Sai da suka sha baƙar tafiya ko tsoro ba sa ji suka iso wani wawakeken waje mai ɗauke da wani gini a tsakiya shi kaɗai wanda na shugabarsu ce. Suna isa wajen suka ganta a zaune ta ɗaura jan zani. Ido ta zuba musu har suka zube a gabanta. Hajara kuwa cikin kuka ta hau roƙonta ta yafe mata, ta maido mata madubinta, ta tuba ba za ta ƙara ba. Tana son ɗaukan fansar abin da Murja ta mata. Sai da ta gama tsaf shugabarsu ta jawo wani ƙaton madubi mai ɗauke da wani irin zane ja. Ta yi surutai ta ijiye a gaban Hajaran da Safiya. Sai ga wata mata ta bayyana sanye da baƙaƙen kaya, fuskar ta gwanin ban tsoro. Wannan ita ce mahaifiyar Murja, ko ni ban isa na ja da ita ba. Don haka ki bar zancenta, don idan ta gano daga ke har ni sai ta kashe mu. Idan kina da wani abun ki faɗa kawai banda wannan. Yanzu ba zan iya ɗaukar fansar abin da Murja ta min ba kenan? Mahaifiyarta sabida babba ce ita ma a ƙungiya mai zaman kanta. Abin da nake nufi kenan. Hajara tsabar baƙin ciki kuka ta fashe da shi. Sai da ta gaji don kanta ta ce, "Don Allah ku maida min ƙarfina shugaba, ina buƙatar sa." Ba zai yiwu ba, Abu ɗaya zan miki, karɓi nan. Duk inda kike, idan kika turara zan bayyana. Ki faɗa min abin da kike so. Sai a lokacin Hajara ta ɗan ji sanyi a ranta. Don Allah ina so a duba min inda Nasir yake yanzu, shi da matarsa Na'ima. Wani abu ta watsa akan madubin, sai ga Nasir. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.